To ko da matan yanzu ana cikin wanga wata na safar, kuma kaga yau 26 kenan ko? Ya dai kusa karewa. To ko da ma ciki ne an kai Shehu Tijjani kuma, to bari mu haro da uzu billahi dai. To da uzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala al-fatih al-khatimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na shekara ta 1446 ko? To masha Allah. Kaga gare mu ya ƴan halara shekara ta ja'afat a'a inna hadha la rizquna ma lahu min nafad, ko kuma shekara ta sirru zarriyati. To amma an ƙara samun wani fatahiya, an ƙara samun wani suna ya shige? Yawwa, walakin na aksarin nasi la ya'lamuna. Shi ma ya hito haka nan 1446. To kaga shekarar ta samu suna uku lahayi. Kuma an ƙara su sai kaga duk sirrin ya hito daidai, tunda kaga farko sai a fara da sirrin zariyati ko, sai ya kasance shi a farkon, tunda shi an na sunanta na baɗini, shi a ɗauke da sirrin nata. Sirrin zariyati kaga sai ya zama inna haza la rizquna ma lahu min nafad. Shi wannan sirrin na zarra, to shine wannan hakika shi wanga sirrin na zarra fa la rizquna, to wallahi shi a arzikin mu ƴan halara kenan. To ma lahu min nafad, kuma babu shi babu karewa. Shi kenan sai an kace walakin aksarun nasu la ya alamu, sai dai mahiyan mutane ba su sani ba. Kuma kaga haka abu yake. To kaga ne an samu sunan nata, ashe yanzu an samu da zahiri da baɗi da baɗin baɗin. Da kuma kaga haka asraran suka tahiya na yanzu, asraran namu sai kaga duk suna tahiya ne akan sirrin guda uku, saboda gwada ma sirrin guda uku shi asirrin na Aliyu kenan ko, saboda tazallin na zati da na kursiya da na zarra kenan duk sun kammala. To kaga wanga shi ma wani babban fatahi ne sosai. Saboda haka ba mu dai ma taɓa magana ba sai ko tunda ka faɗa min waridin nan ko. To kaga wanga babban waridi ne kuma alhamdulillah, Allah ya ƙara fatahi. To cikin wanga wata na safar an kahi Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kuma tun a shekara ta 1150 cif. Saboda haka yanzu mun kalli sa za mu ga an samu shekara 1000, shekara 296 kenan da haihuwar a Shehu Tijjani radiyallahu anhu. A ga saura shekara 4 ya cika shekara 300. To kaga alhamdulillah, wannan kuma arziki ba ƙaramin arziki ne ba. Samun arzikin samun Shehu Tijjani radiyallahu anhu ba ƙaramin arziki ne ba. Saboda mu gare mu yan ɗariƙar Tijjaniya, daga arziki na samun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to babu wani arziki da muka alfahari da shi wanda ya kai muna arziki na samun Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Saboda ba wai ana nufin kuma Shehu Tijjani ana nufin wai da wagga magana a ce a'a ai to sai wannan ya tambaye to sahabbai fa, to sauran waliyai fa a'a, ba ana nufin wai ya hi su ba, a'a, amma ga wanda sun kasan sirrin tahiyya ta Allah, a'a, ai su duk sahabban manzo Allah gabaki ɗai duk suna cikin halarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da mutaqaddimin da mutaakhirin, duk sauran waliyan da an kai suna cikin halarar nan ta Muhammadiyya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba a samu wani wali da ya zo da wata halara ba bayan ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Shehu Tijjani. To shi wannan arzikin bai misaltuwa. To shi yasa yake babban abin alfahari kuma abin farin ciki gare mu gabaki ɗaya. To shi dai Shehu Tijjani, kamar yadda tarihin shi ya zo, ainihin shi mutum ne Balarabe, sannan kuma bancin kasancewa shi Balarabe kuma ɗan ƙabilar Qurayshawa ne, kuma Bahashimi, saboda jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi akwai daga cikin kakannin Shehu Tijjani wanda aka ce wa Muhammadu Nafsu Zakiya. To shi wannan kakan na Shehu Tijjani Muhammadu Nafsu Zakiya, shi ainihin shi kuma Muhammadu Nafsu Zakiya dan dan Hassan ne al-Musanna. Shi Hassan al-Musanna shi kuma dan dan Hassan ne jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Hassan dan dan Sayyidina Aliyu, kuma dan dan na Fatima, kaga ɗiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka kaga ashe shi wannan Muhammadu Nafsu Zakiya din shi a farkon wanda ya fara hijira ya ban Madina. Kaga banda wannan tazallin da Allah ya kawo ne ya tashi bin Madina, da kila yana yi wa hash zuri'a ta kai har ga Shehu Tijjani suna Madina. To shi kuma saboda ya bi Madina, kamar yadda kissa ta zo, ya bi Madina saboda wata husuma, wata hatsaniya da ta tashi can a wannan daular. Wannan zamanin na shi Muhammadu Nafsu Zakiya ana cikin wata daula ta Ja'far Sadiq. To sai an ka samu wata hatsaniya har ya tashi ya hijira daga nan, daga Madina ya koma yamma. To haka nan kuma shikenan, shi yasa sun ka bar wannan tsatson, wannan jikokin na manzon Allah, waɗanda su ne silalin su har ya kawo ga Shehu Tijjani. Shi asalin abin da yasa sun ka bar garin Madina sun ka koma yamma. To amma ainihin Shehu Tijjani, ainihin shi kaga shi sunan shi shine Ahmad bin Muhammad, shine mahaifin Shehu Tijjani. Shi kuma Muhammad nan ana mai laƙani da Abi Umar, ana mai laƙani da Abi Umar, shi mahaifin Shehu Tijjani din. Shi kuma dan dan Mukhtar, shi kuma Mukhtar din dan dan wani Ahmad kuma, shi kuma Ahmad din dan dan Salim, shi kuma Salim dan dan wani Salim, kaga Salim guda biyu kenan. Sannan shi kuma dan dan wani Ahmad, shi kuma wanga Ahmad din na biyu ana mai laƙani da Al-Alwani. Sannan shi kuma wannan, shi kuma Ahmad din dan dan wani Ahmad kuma, sannan shi kuma dan dan Aliyu, sannan dan Abdullahi, sannan dan dan Ibn Abbas, sannan shi kuma dan dan Abdul Jabbar. Shi kuma Abdul Jabbar shi ne dan dan Idris, shi kuma Idris din dan dan Idris kuma, kaga Idris guda biyu ne su ma. To wannan Idris din guda na biyu din shi ya assasa garin Fas, shi kuma inda Shehu Tijjani ya abin nan ya rasu. To kaga duk dai sirrin duk haɗe suke, shi ma kaga babban sharifi ne. Shi kuma Idris din dan dan Ishaqa, shi kuma Ishaqa dan dan Zainul Abidin, shi kuma Zainul Abidin dan dan Ahmad, shi kuma dan dan Muhammad. Shi wanga Muhammad din shine aka ce ma Muhammadun Nafsu Zakiya din. Shi kuma Muhammadu Nafsu Zakiya, shi kuma dan dan Abdullahi Al-Kamil, shi kuma Abdullahi Al-Kamil dan dan Hassan Al-Musanna, shi Hassan na biyu kenan. Sannan shi kuma Hassan Al-Musanna dan dan Hassan jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma dan dan Sayyidina Aliyu, shi kuma dan dan Nana Fatima, ɗiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ga silalin sunan, ga dangantaka ta na an riga an santa, ga ta nan rubuce tun daga Shehu Tijjani har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga sharifantaka ta tabbata ko? Saboda kasancewa mutum sharifi bai san wanga nasabar tashi ba tun daga gare shi har zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to bai kamata ya azama, bai kamata ya kuskure ya bari a kira shi suna sharifi ba. Saboda manzo Allah ya tsawatar ga cewa ga mutum ya azama kai ne sharifantaka in dai bai da tabbacin shi sharifi na. Har manzo Allah ya ce cikin wani hadisi, ya ce duk wanda ya ce sharifi na, to in yayi kar sharifantaka he, manzo Allah ya ce to a abin da hukunci ne shine a kama shi a bashi kashi sai ya kusa mutuwa. Ce in ma ya mutu ba ailahi ba. Ce sannan kuma ya tare da mazauni ne cikin wuta. To kaga ba ƙaramin abu ne ba. To amma Shehu Tijjani saboda irin tsantsenin da aka gare shi, duk da kasancewa fa kaga dai ga salsala na rubuce tun daga gagare kakanni ne har zuwa ga manzo Allah, amma bai taɓa yadda an ce mai sharifi ba. Haka ne yake ta bai so ko an ce mai sharifi bai yadda, sai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai zuhuri, ya ga manzo Allah, sannan manzo Allah ya ce mai anta waladi haqqan har sau uku. Manzo Allah ya ce mai kai ɗana kake, ya ce kuma jikan Hassan kake. Kaga bancin ya faɗa mai ɗan shi ne, kuma ya faɗa mai inda a ta wani gehe ma ya zama cikin jikokin nashi. Kaga an samu tabbaci wanda yake shi kenan, babu wani sauran kokonto a cikin shi. To haka abun yake. Kaga saboda haka kaga wanga ba ƙaramin abun nan ba ne, ba ƙaramin sirri ba ne. To shi kuma cikin waɗannan kakannin na Shehu Tijjani, mun san mun haɗu Salim, Salim guda biyu. To Salim ɗin nan wanda shi aka kakan Shehu Tijjani na huɗu, shi kuma shi ya fara komawa wancan, shi ya fara zannawa garin Ainu Madina inda an kai Shehu Tijjani. Da saboda haka kaga ko can ɗin ashe ko kakanni ne sun daɗe can, tunda kaga an ce kakan mutum na huɗu, ai kaga ba magana shekara 100 na ba ko. Kaga ya daɗe can kenan. To saboda haka ashe Ainu Madi ɗin kaga ta zama garin Shehu Tijjani kenan. To saboda haka shi an haife shi kuma sai an kai Shehu Tijjani ɗin kamar yadda mun kai bayani shekara ta 1150 a wannan garin na Ainu Madi. To da kuma bayan mahaifa ne sun haife shi, su nan ya tashi gaban mahaifa ne kuma yayi karatu.
na Qur'ani, ya haddace Qur'ani yana ɗan shekara 7. Kaga wannan ita ma karama ce. Yana da shekara 7 ya haddace Qur'ani, sannan kuma ya ci gaba da bidas ilimi na duk sauran fannonin ilimi gabaki ɗaya. To bayan ya kai shekara 16 sai mahaifa ne sun kai mai aure. To kuma cikin wannan shekarar kuma sai Allah ya kawo alloba nan garin na Ainumadi. Shikenan kuma alloban nan ta kama mahaifiya ce da mahaifin shi. Da sahi mahaifi ne ya rasu. Sannan da magariba mahaifiya ta rasu. Kaga an samu jalala ba ya karama ba. Kuma kaga yana matashi tun da ɗan shekara 16, kaga ai yaro. To haka an kai bayan dai haka nan sun rasu yana nan, to sai zaman ya ga kai, to shi fa zama bai gane shi ba, saboda shi so yake tashi ya tahi biɗar ilimi, sannan kuma ya tahi zuwa biɗar waliyai don ya samu sirrin, yana neman ya samu sirrin nan na Allah. To shikenan sai ya ga kai, to matar da an ka aura mai kuma na farko dai sharifiya ta, sannan kuma ka san sannan zamanin bayi ne, ka san akwai bayi akwai ɗaya. In mutum ya ga bai iya auren ɗaya, saboda sannan ana ganin ɗaya wahalar takalihi gare ta. Kaga kamar da Allah ya ce fankihu ma daba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Allah ya ce in har kuna jin tsoron ku ba ku iya adalci, to ku aure mace guda. In ma har mace guda kuna ganin ko ita ɗiyat akwai nauyi ta sha'anin yayi nauyi, to ku yi ku samu ku yanga sai ku yi sadaka da ita. Kaga ita ba mata aure ce ba. Kaga wanda adda ku yanga shi ba ta da duk haƙƙin da za a cewa na mata aure dole sai ka tsare mata haƙƙi kaza, ka yi mata kaza, ka yi mata. In ku yanga ce shi kenan duk wannan haƙƙoƙan duk ba su bisa kanka, kana samun sauƙi sosai. To su wannan zamanin wanda ya ga bai iya takalihin harkar ɗiya, don dole an ya ce sai a ga ita adda daraja, sai mutum kawai ya samu boya shikenan sai ya sadaka da ita, shikenan kaga bai da wani nauyi sosai. To shi wata jani ya ga to ita bagadi na farko dai ga ta ɗiya ce, sannan kuma bancan ɗiya ita ma sharifiya ce, kuma shi so yake bagarin nan ya tashi ta duniya wajen biɗa ilimi da sauran da kuma biɗin mutane Allah. Shi kenan sai ya ce mata to lalle gaskiya zaman su bai yi, saboda shi yanzu ita bai ma sanar da zai dawo ba. Sai ya sallame ta, ko a ce ya sake ta ko. To shikenan daga nan sai ya kama hanya ya tahi ya shiga sauran garuruwa wajen biɗin malamai da kuma waliyai. To amma shi ma mahin Shehu Tijjani babban wali ne, babban malami ne, saboda an ce shi ma nan cikin garin Ainumadi din a shi ma ainihin shi babban malami ne, yana karantar da tafsiri, yana karantar da hadisi da sauran fannuna, duk yana karantawa. Don an ce ma har saboda ma dai abun nan an ce hat yana kuma hulɗa da aljannu. Aljannu suna zuwa wuri ne da ilimi da sauran abubuwa. To an ce har aljannu sun yi ta biɗai ya ba su dama su yi mai hidima, su ce da Allah ya bari su in duk wani abu ya taso, ko na buƙata ne, ko na lura, ko na kuɗi, suna sai su ce mai su bari, sai su ce mai ya bari su yi mai hidima. In sun ka ce mai haka ne sai ce kai, ce wallahi ku dai ku ƙyale ni da Allah na, ka kurban da Allah na. Saboda daga zaran ka amince ma aljani, ko yanzu duk wanda ka ga yana hulɗa da aljani, daga kaga mutum na hulɗa da aljani to a je shi gehe, saboda tun daga na iman ne ya rage, saboda zai kama ganin cewa aljanna nan na iya mai abin da Allah bai tashi mai ba. In wani abu na samun kuɗi sai ya ga ai aljanna yana ba shi kuɗi, kaga ba magana Allah aka yi yanzu. In wani abu na kila makiya gare ko mi gare, yana ganin ai yana iya sa aljanna ya halaka makiya ne. In wani abu na yana ganin ai aljanna an so a cutar da shi, aljanna na iya kare shi. Kaga tun daga nan aljanna nan bai shiga tsakaninka da Allah ba. To kaga su mutanen Allah su abba su yadda da haka nan, saboda su duk abin da zai shiga tsakaninsu da Allah zai sa ya taɓa wani abu nasu, ya taɓa zuciyarsu wajen Allah, to ba su yadda da shi. Shi yasa an ka ce in sun ka taho su aljannun nan sun ka nemi wani abu ga shi ba mahaifin Shehu Tijjani, to an ce abin da shi mahaifin Shehu Tijjani ka ce musu ya kai utrukuni la tadkhulu bayni wa bainallahi, ya ce ku ƙyale ni, ku lamarin ku shiga tsakanina da Allah, ku bar ni komai nake buƙata Allah ya ishe ni. To kaga wanga in ba mutumin Allah ba wanda zuciya shi ta koma ga Allah da gaske, wallahi bai iya haka na. Saboda duk wanda ya ga kamar ya dan samu chance ma har yana iya magana da aljini, gane kai inna lillahi, dama ta samu, sai ka ta ganin kuma alhali ka san yana ɗaya ga abubuwan da Shehu kwata kwata bai yarda da shi ba. Saboda ka san ai yanzu Shehu misali, ai Shehu yanzu ba a san munan hatta da wanda suke zanta da Shehu nan, ba a san iyakar rauhanai da kuma aljannin da Shehu ya sa ɗariƙa ba, da kuma Shehu ya yi hulɗa da su gyara su, ya mishe su cikin ɗariƙa ba da sauran abubuwa. Amma babu wani muridi guda wanda shehu ya taɓa yadda ya shiga cikin sha'anin nan. Sai dai kawai waɗanda sun ka sani sun sani. Kuma wasu waɗanda ka hulɗa da aljannun suna faɗi su ce ai wasu aljannun su ce ai sun zo tun shehu nan sun zo sun ziyarce shi, kuma har shehu ya musu kaza ko shehu ya ba su kaza. To amma haka babu wanda shehu bai taɓa yadda ko ya sani ba. Dan kaga yana iya yiwuwa ka ga ruhani ya zo ya shigo ya siffar mutane ya zo da shehu, kuma shehu ya san wanga ba mutum nan. A yi duk abin da za a yi a ƙare ya tashi. Ku kuna nan kuna ganin wani mutum ya zo ya ziyarci shehu. Amma shehu saboda ya san daga an buɗe ƙofar nan mutane sun ka gano a ashe ana iya hulɗa da aljannu ko ruhani, to wallahi an lalace. Daga nan mutane sai su koma, daga zaran ka kai ma kaga ka samu damar da kana iya hulɗa da ruhani ko aljini, shikenan sai ka koma komai ka mai su a gare. Allah nan da shehu ka so haɗa ka da shi sai ka rabu da shi. Kaga to ba a dara haka. To haka in ba mutumin Allah wanda ya san ya kai ga Allah ba da gaske, babu wanda ka iya raba shi da Allah, to ba mutum shawara ya hulɗa da aljini ba. Shi yasa shehu ga cewa ajhalu halqillahi billahi aljin. Shehu ya ce in kana son ka samu duk cikin talittun da Allah ya yi wanda ya fi kowa rashin sanin Allah, shehu ya ce to aljin shi ya fi kowa rashin sanin Allah. Gara ka huma tura ka biya mu tura a ta rudin duniya ya yi ma alheri. Sun yi ma sauƙi bisa ga shedan, bisa ga aljanni. Yau da su nan take za su raba ka da Allah. To kaga ashe abun ba wai wani abun hikima ne ba. Kaga mutum yana ta karkarin hulɗa da aljannu. To haka shi ma haka irin mayan Shehu Tijjani, saboda kasancewa ta na Allah, aljannun ka bi su yi hulɗa da shi, aljannun ka bi su yi mai kaza, su yi mai kaza, amma shi ka shabe su. To haka abin yake. To saboda haka kaga bayan haka nan shi ma Shehu Tijjani haka ya tashi. To kaga bancin haka, bancin mahaifin na shi Shehu Tijjani ya rasu, ya yi wafati. To bancin ya yi wafati shikenan sai Shehu Tijjani ya ci gaba da neman ilimi sai da ya kai ɗan shekara 21. To kuma ko da an ce ko da shi Tijjani kai ɗan shekara 21 duk ya riga ya samu ilimi har yana iya karantar da duk ma fannonin ilimi daban-daban, Qur'ani, tafsiri ne, hadisi ne da duk sauran fannona gabaki ɗaya. To kaga bayan haka nan sai Shehu Tijjani ya niyyar to yanzu kan zai tashi ya shiga ya tafi zuwa biɗat ilimi da kuma ci gaba da biɗat ilimi da kuma biɗat waliyai don ya kai gaban nasirin da ya ka biɗa. To daga nan shikenan sai Shehu Tijjani da ya tashi daga nan garin Ainu Madi. To abin da garin da ya fara sauka na farko wani gari ne wanda aka ce ma Jabalu Zaitun. Shi a garin da ya fara sauka. Da ya sauka nan garin na Jabalu Zaitun sai nan ya fara saduwa da wani babban malami wanda an malamin tajwidi da Qur'ani. Shehu Tijjani ya tsaya nan sai da ya ƙara gyara tajwidi ne, ya ƙara san abin nan karatu ilimin tajwidi ga wannan malamin sai da shekara guda nan wajen malamin nan. Bayan ya ƙare sai ya tashi daga wannan garin na Jabal Zaitun sai ya tafi wani gari aka ce ma Tunasa. Ba Tunisia ba ko? Shi wanga Tunasa, akwai Tunis kuma ko? To wanga Tunasa a sunan wanga garin. To can Shehu Tijjani ya fara, bayan Shehu Tijjani ya fara zama can sai ya fara samun jama'a, ɗalibai suna zuwa ana karatun fiqh, ana karatun hadisi, ana karatun tafsiri da dai sauran abubuwa. To shine har ma sai da shi ma wannan garin na sai da ya share shekara guda a wannan garin na Tunasa. To shine wannan garin ne har sai sarkin garin ya ji labarin ga wani malami nan babba kuma mai karantarwa kuma gashi ya fara shahara, mutane an san shi. To nan ne har sarkin garin ne ya biɗi Shehu Tijjani ya zo zai buɗa mai, zai bashi principal, kamar mai principal na babban makarantar garin, ko ya buɗa mai babban makaranta ya bashi principal kuma ya rinka bashi albashi a ci gaba da zanna ana karantar da ɗalibai. To shi na da aiko mashi Shehu Tijjani wasiƙa. Shehu Tijjani ga akwai matsala. Don daga yadda da wannan lamari to nan zai tabbata garin nan. To shi da ya kama hanya zuwa bidan mutanen Allah sai ya ƙyale su, shi na sai da ya bari dare yayi kawai ya tashi tattara kayan ya bar garin nan. Kaga yanzu na misali, kaga irin gaba da sai kaga kai lalle an tashi bi Allah da gaskiya dai bai shi. Don kaga ai mutum ba sai ga ya samu sa'a ba. To sarki da kai da ya zo ya ce ka zai ba ya buɗa ma makaranta ya rinka baka albashi, sai kaga to ai da buƙata kila ma an addu'a haka Allah ya kawo fatahi, ai fatahi ya samu. Kaga akwai. To amma da yake su shi ba haka nan ba shi an guri ne ba. Shi kenan sai Shehu Tijjani ya bari sai da dare yayi, bai faɗa ma ko ɗaliban nashi bai faɗa musu cewa fa ga fa abin da ka faruwa ba tsakanin da shi sarkin garin. To shi kenan sai Shehu Tijjani ya tattara kaya ne ya tashi da wannan garin na Tunisa sai ya koma wani garin da aka ce Mutul Misan. Sai ta can garin Tilmisan sai ya koma can da zama.
To amma shi garin Tilmisan kuma da titin sai ci gaba da karantawa irin yadda ya fara wanga garin na abin nan. To amma can garin Tilmisan can ya daɗe, sai da Shehu Tijjani sha da shekara 10 garin Tilmisan yana karantarwa kuma yana ci gaba da hidimomi. To daga nan ne yayi niyyar cewa to zai tashi ta aikin hajji. To sai ya shirya, an ka shirya zuwa aikin hajji daga nan Tilmisan. To an ka tashi, ya tashi ya kama hanya. To nan ne wajen hanyar zuwa can garin Tilmisan ɗin sai ya biya ta ƙasar a Misira, Egypt kenan ko? Ya sauka kuma can garin Alƙahira, Cairo kenan ko? To nan ne ya haɗu da babban waliyi wanda aka ce ma Mahmudul Kurdi. To wannan wali Mahmudul Kurdi babban waliyi ne sosai. Yana yin wata ɗariƙa da aka ce ma ɗariƙatul Khalwatiyya. Ɗariƙar nan an ce ta shahara sosai don ana ganin ko Shehu Usman an ce yayi ta. To sosai ta shahara sosai ɗariƙat. To shi wannan Mahmudul Kurdi shi babban shehin wannan ɗariƙat. To haka Shehu Jani sadu da shi ya. Da Shehu Jani sadu da shi tun nan Shehu Jani ce mai to ya ce mai Shehu shi Shehu Mahmudul Kurdi ya ce mai ya Shehu na fa maholkinka. Na maholkinka ni ce maka ko da ni maholkinka ina a matsayin jan ƙarhe. Mun san jan ƙarhe ko? Kaga jan ƙarhe ba wata daraja gare shi ba. Ana dai yin ayyuka duk ana yin dai abubuwan da aka yi da shi na yau da gobe. Ce amma da ni ko da na zo inda kake ina matsayin jan ƙarhe sai ka canza ni kan mai ni sai ni zama zinari. Kaga an samu ci gaba kenan. Shi kenan sai Shehu Mahmudu Kurdi ya ce mai ka ya ce mai lalle haka abun yake. Ce sannan kuma ina haɗa maka zaka ma samu muƙami babba fiye da muƙamin Shehu Shazali. Kaga Shehu Shazali ba ƙaramin wali ne ba. Shi mai ɗariƙar Shazaliya ko? Ya ce mai to ina maka bishara zaka samu ma muƙami fiye da nan muƙamin fiye da muƙamin Shehu Shazali. Sannan ya laƙana mai ɗariƙar nan ta Halwatiya. To tana daga cikin ɗariƙoƙin da Shehu Tijjani ya yi. Kusan ita babbar ɗariƙar da Shehu Tijjani ma ya yi ya riƙe ta har Allah ya bashi ɗariƙar Tijjaniya. Har ya laƙana muridai ne ita ɗariƙar Halwatiya ɗin kahin waɗanda ya saru da su kahin manzo Allah ya bashi ɗariƙar Tijjaniya. To kaga ita wannan ɗariƙar Halwatiya kaga kenan babba ce ƙwarai. To shi kenan Shehu Tijjani daga nan ya ci gaba da karanta wannan ɗariƙar ta Halwatiya. Amma kuma banci haka nan tun da Shehu Tijjani taso daga can Tilmisana har zuwa can Alƙahira ya haɗu da waliyai daban-daban. Ya haɗu da waliyai kala-kala, duk inda ya ji waliyi in ya biya gari an ka bashi labarin wani wali zai tahe sadu da waliyin nan. Da kuma ita inda waliyin nan sai ka ga wannan waliyin nan zai ƙoƙari laƙara mashi Tijjani ɗariƙa ta. Duk waliyin da ya sadu da shi sai ya ba Shehu Tijjani ɗariƙa ta shi waliyin. Kuma sai ya biɗi Shehu Tijjani ya bari ya sa shi tarbiyya. To nan haɗe Shehu Tijjani sai ce a yana da riƙa ɗariƙat. Don an ce Shehu Tijjani ya yi ɗariƙu da waliyai daban-daban sun ba shi ɗariƙu sun kai 40. Sannan an ce an yi zamanin da har ya taɓa yin ɗariƙa kusan guda 5 tare. Kaga sannan saboda duk sauran ɗariƙun waliyai ga baki ɗayansu duk babu wanda adda sharaɗin cewa kaga in ka zo zaka ansa ɗariƙar Tijjaniya ana ce ma ba ka haɗa ta da wata ɗariƙa. To ita ɗaya da wannan sirrin. Amma duk sauran ɗariƙu babu wanda aka cewa ba ka haɗa ta da wata. Kana shi yasa wannan zamanin sai kaga mutum na yin ɗariƙa wanga wali ya to wanga ya to wanga kuma duk lokaci guda. To amma Shehu Tijjani shi ɗaya da wannan sirrin. To shikenan to haka abin ya kasance Shehu Tijjani dai duk dai ɗariƙun nan ya yi su ne amma bai taɓa yin tarbiyya cikin ɗariƙa ko guda ba. Iyaka dai an shi ɗariƙan nan in ya yi ta kuma in ya ga zai batta ya ci gaba da wata haka ya ta yi. Wasu ma ɗariƙu an ce waliyai sun ta bashi amma ko karanta bi. Illa dai duk saboda duk waliyin da ya haɗu da shi waliyin zai ga hasken Shehu Tijjani nan take sai ya ga a wanga bari in bashi ɗariƙa ya zama ɗan gidana. To duk wanda ya haɗu shi zai bashi amma wasu an ce bai ma karanta illa dai shi kenan sai ya tafi. Haka ya tafiya yana nan wajen Shehu Muhammadu Kurdi har tashi ya kama hanya ya hayar roƙi Shehu Muhammadu Kurdi ya lamunce mai ya tafi Makka ya aiki hajji har ya dawo lahiya lau. To can Makka din ne sai can ne akwai wanda a kudubin wannan zamanin da Shehu Tijjani kun san wanda ma akwai kudubi sannan akwai kudubul aqdabi. To wannan zamanin na waliyai wanda a kudubai to ga kowane karni za a samu kudubai guda 4 cikin duniya sannan sai a samu guda na biyar shi a qutbul aqdabi din su. Kaga duk inda ake sai kaga sirrin halori biyar sun hito ba bai yiwa inda sirrin Allah ne sai kaga sirrin halori biyar sun hito. To tun wannan zamanin haka abun yake za a samu kudubai guda 4 sai a samu qutbul aqdabi guda wanda shi a shugaban su gaba ɗaya. To can Makka wannan zamanin akwai wani kudubi daga cikin kudubban nan kuma Shehu ya ce ma Shi ma Shehu Usmanu yana cikin kudubban nan guda huɗu wanda akwai zamanin Shehu kayan Shehu Tijjani ya bayyana. Yana daga cikin kudubban. Kaga shi ma wanga waliyin da an Makka shine aka ce ma Shehu Ahmad Abdullahi Alhindi. To shine a wanda an Makka. To kuma can Makka yake zanne, kuma can yake shine wanda an kace amma hususiyar da an gare shi shine babu mai gani ne. Abinda kawai Allah ke bince shi da shi kenan, shi kowa bai gani ne, bai ganin kowa, yana cikin ɗaki ne babu bai kowa bai shiga kuma bai shi ma bai hituwa. In ba almajiri ne guda ba, muridi ne guda, shi ɗaya ka zo ya kai mai abinci in akwai wata buƙata ya mai shi kenan. To da Shehu Tijjani ta hishin Makka, in ka ce to shi wannan wali Allah mai kashafi. Da Allah ya mai kashafi sai da zuwan Shehu Tijjani a nan garin Makka, sai ya rubuta ma Shehu Tijjani wasiƙa, yabba hadimi ne ce wannan muridin nashi ya ce kai ma Shehu Tijjani. To shi wannan hadimin shi ya kai ma Shehu Tijjani wannan wasiƙar. Kuma wali ne ya rubuta ma Shehu Tijjani ya ce ma Shehu Tijjani to ka sani fa kai an mai gado na. Ya ce an tawarisi kai za ka gada mukamin gana kudubani gada nake samanta. To in na mutu kai adda wannan mukamin kai za ka gade shi. Sannan kuma duk ilimi na gaba ɗaya kai za ka gade shi. Ya ce duk sirri na gaba ɗaya kai za ka gade shi, duk haske na komi da komi da fatahi na, ya ce duk kai za ka gade shi. Ya ce kai dai kawai abin da annan kai halifa na ko da ma kai ne ka jira. Ya sha Allah ya kawo ka. To haka yayi shi kenan. Ya ce sannan kuma lokacin mutuwa ta ya kusa. Ya ce zan mutu bayan an gama aikin hajji. To kuma har yi aika mashi Tijjani da cewa cikin wannan wasiƙar cewa to kuma yana buƙatar a amma in ya rasu ɗin ga abin da yake buƙata ya ba ɗanai cikin ya lawance ma ɗanai cikin abubuwan da ya bashi da kuma shi nashi asirare. Ya ce amma duk da haka nan akwai wanda a shi shugaban kuɗuban gaba ɗaya na zamanin, shi a ƙudubul aqdabi. Ya ce shi kuma in ka tafi Madina za ka same shi cikin Madina, yana can Madina. To shi kuma kaga shi an Muhammadu Samani. To kaga shi ne Shehu gaba da kisa ya ce lokacin da shi wannan hadimin ya ga duk shi shehin nan nashi duk asirare ne duk komi da agare ya tattara gaba ɗaya ya bashi ya ce zai kai mashi Tijjani. Ya ce ah to kai Shehu kaga wannan shekara ta 18 ban da aiki in ba ma hidima ba, ni ɗaya kai ma hidima, ni ɗaya ka ganin ka, ni kai ma komi ba ka ganin kowa. To yanzu kuma duk shekarun da na share yanzu yau yaushe za a cewa haka ɗaya wani baƙo kawai ya taho daga can ma cikin sahara ma ya hito ha kawai sai ka zo kuma duk ka tattara komi da komi ka bashi gani zanni. Shi da ya ce to ai kai, ya ce to ai kai al'amarin ba hawa da gare ne yake ba, al'amarin daga Allah yake, zaɓin Allah ne. Shi kaga inda a ce zaɓi na ne, ai kai ka san da ɗana zan ba, da na hasan ɗana ya gadi sirrin gana. Amma haka da yake ba haka Allah ya tsara ba, al'amarin na Allah ne. Ya ce to saboda haka kaga haka Allah ya tsara shi kenan babu yadda za a yi. Na'am. To shine daga nan sai shi a Shehu Tijjani bayan ya ba Shehu Tijjani labarin cewa in ya tafi Madina akwai wanda a Qurbul Aqdabi shi aka ce Muhammadu Samani. To shikenan bayan an ƙara aikin hajji kuma wannan waliyin ya yi wafati sai Shehu Tijjani ya tafi. Shehu Tijjani ya tafi can Madina. Ya sadu da yayi bayan ya gama ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abubuwan da zai yi sai ya tafi inda shi ya sadu da shi Muhammadu Samani din. To shi Muhammadu Samani kaga tun da shi a kole yanzu wannan zamanin shi a qutbul aqdabi duk wannan karnin nashi na. To saboda duk wannan qutbul aqdabi to shi an mai karnin, shi an mai wannan karnin da ake ciki. To haka ya tahi yana saduwa da shi shi yana ziyartar shi Muhammadu Samani din sai ya mashi Tijjani maraba. Muhammadu Samani ya ce mashi Tijjani to abu guda naka bida gare ka, ce ina son ka ban dama ka ban kwana 3 in saka halwa, kwana 3 in ni saka halwa cikin kwana 3 ɗin nan zaka samu fatahi, zaka yi tarbiya cikin kwana 3 ɗin nan in ka yi ta, ya ce zan rine ka gaba ɗaya, in meshe ka gaba ɗaya wata irin in rine ka ka koma wani irin rinannen wali. Yace kuma cikakke, saboda shi yana ganin to daga an samu haka ne ya samu mai gado ne lafiya. To bai sa abin ya wuce nan ba. Yace gaba wannan dama, ya ce saboda ina son duk fatahin da Allah ya ban da komi da komi duk in zuba ma shi gaba ɗaya. Yace saboda haka ban dama kawai kwana uku sai isa. To shi jana daga ne kama kawo mai kabli da badi.
Ce to kaga fa gaskiya akwai uzuri kaza akwai kaza, yadda yake yadda an ka dai ta dubaru dai ba a dai shi dai bai ce mai bai yi ba kuma dai bai ba. Haka an ka dai ta dubaru dai har lokacin da Allah ya sa to shi kenan, har lokacin da Allah ya sa dai shi jani ya ƙare zama ne nan Madina har an karɓi lahiya. Kaga haka aka son mutum ya kasance, ko ba hada waliya ba, in kana zane da mutane ka komai za ka kama hitowa gaba da gaba kana yi da mutane. Ce ni wallahi babu wanda ya sai taɓa ni kowai ne kaza sai na raba kaza kaza, kana irin cika bakin nan, to bai da umhari. Ana son ko da yaushe mutum ya kasance mai mudaranci, kana ko da kaga abu misali an yi shi wanda baka son kai ko kuma ana so a saka wanda baka yi, to kai cikin hikima sai kai ka rabu da mutane lahiya. To haka na aka so mutane mutum ya kasance yana zama da bayan Allah. To musamman kaga ma waliyai ko. To amma shi Jani sai ya roƙi shi Muhammad Usman ya lamunce mai wasu abubuwa daban-daban, ya lamunce mai duk abubuwan da ya roƙa gare shi ne. Kuma shi ma ya ce mai, shi ma ba shi da ma ce komai ya kaso duk bukatu ne duk ya faɗa mai su duk zai abin nan zai duk za a lamunce mai. Kuma haka an kai. To daga nan kaga shi kenan sai kaga duk buƙata ta biya, ziyara ta samu nasara kenan, tunda an tahi an yi aikin hajji kuma an ziyarci manzo Allah kuma an sadu da manyan waliyan zamanin gabaki ɗayan su. Kaga wannan ai ba ƙaramin arziki ne ba. To haka abu ya kasance. To shi ko shi jani babban dalilin da yasa bai yadda ya tarbiyya ga hannun kowane wali ba, saboda in ya ce ya tarbiyya ga hannun wani wali ga zamanin nan, to zai kasance kenan akwai wata sila, akwai wani wanda tsakani ne da zuwa ga halar manzon Allah. To shi ko abin da bai so kenan, kullum abin da guri ne yana jira Allah ya bashi fatahin da komi nashi zai hito daga manzon Allah. Kuma haka sirrin zai kasance dole in dai zai hawo wannan muqamin na Qutbul Maktum, to sai ya kasance fa babu wani wanda a tsakani, saboda ga zahiri ne su abba su gano haƙiƙanin muqamin shi ba, saboda gaba ni ko su inda suka gano suna da fatahin, to duk fatahin nasu ta hal ƙarƙashin shi jani hidu. To ga ku ai tunda haka abin yake, ku Allah bai bari ku kuma wani zai shiga tsakani da manzon Allah. Duk abin da sun ka samu suna ganin sun samu daga halar manzon Allah, to akwai wasu da shi jani tsakanin su. To kaga shi yasa ku ashe saboda haka kuma shi janna sun Allah ya bashi dariƙa mahi sauƙi, saboda ya san dariƙar da Allah zai bashi ita ta ƙarshe, wadda ita za a kamawa daga nan har duniya ta ƙare. To kawo ko ga mutane tun daga zamanin sahabbai har zuwa yanzu, kullun himman mutane ragewa take cikin addini, kullun rahwashewa akai. Sai in ka ji labarin irin abubuwan da sahabbai sun kai na wahala da dagewa ga addini da ƙoƙari da hidima da himma, to sai ka ga kai lallai. To kuma haka in ka ji na waliyan da an ka wuce, sai ka ga kai wai ko anya yanzu akwai mai haka nan. To kullun ci baya hidimin mutane kai. To shi janna son Allah ya bashi dariƙar da har zuwa ƙarshen zamani duk wanda adda rabo babu wanda zai ci bai riƙe ta, saboda sauƙin da Allah ya sa a cikin ta. Kuma ita ɗaya daidai da mutanen ƙarshen zamanin ga. Kai yanzu an ka ce ma lalle in kana son ka zama ɗan halrafa, to wallahi na farko dai babu ka babu zama cikin gari. Ki tabbatun wai ka yi sana'a ko ka kai aikin gwamnati ko kai wani abu na biɗar duniya, shi wannan aje shi za ka yi. Dole sai ka tashi ka biɗi daji, ka koma can ka zanna babu dare babu rana ba hakumi in ba lazuma da wurdi ba. Abinci ma sai dai kawai tsananin yadda Allah da imanin kar Allah ya kawo mashi. To kaga ai mutum na zai haka na wanga zamani da ake ciki. Kaga ai ba ya. To haka sai Allah, saboda don Allah ya bashi wannan dariƙar sai ko wace sauƙi, to shikenan Allah ya hana mai ya tarbiya ga hannun kowane wali, don ba ka a samu wasu da tsakanin da kowane wali. To haka kuma Shehu Tijjani dai bayan ya ƙara aiki hajji ya koma zuwa can garin Misra, zuwa can Alƙahira, inda shi wannan a wannan shehin Mahmud Kurdi din. To shi kuma Mahmud Kurdi ainihi ne dan ƙasar Iraki ne, amma shi ma sai ya koma Misra da zama. To bayan ya koma nan ne mutane sun ka rinka jin labarin Shehu Tijjani, har an ka rinka zuwa duk wanda adda fatawa, duk wanda adda wata tambaya, duk wanda adda mi, sai ai ta zuwa ana ta tambaye Shehu Tijjani. Ka ko san ka diba ka gani ha Shehu Tijjani, ka dibi irin Misra su kusan nan babu duk duniya inda aka takama da ilimi kamar garin Misra din. Sun yi kowa ilimi wannan lokacin. Abinda an kace sun ka rubuta bakin gate ɗin garin su, su rubuta sun ka yi misluka alfun. In zaka shiga garin sai ka ce akwai irin ka dubu, don kan ma kai musu wani garaje. Irin ka dubu muna da su, wai in har gana kuma da malamai suke ba wai da malaman suke har ka zo kana gana dan takamar ilimin ka, to akwai irin ka dubu. To haka sun kai, haka sun ka rubuta bakin garin. To amma duk da haka nan sai da sun ka dawo fa Su malaman fa gaba ɗaya an ka zo ana rinka tambayar Shehu Tijjani fatawoyi, saboda daga wani abu ya wani hukunci ya rikice, wani abu ya an rasa gano yaya ina hukuncin ga yake, to duk da an sai a zo inda Shehu Tijjani tambaye fatawa, kuma sai Shehu Tijjani ya ba su an sa da ba su taɓa irin ta ba, saboda sirrin an sa ta fatahi ce, ba karatu ɗaya na ba. To kaga haka yake. Sai shi kenan a hankali hankali fa sai kawai labarin Shehu Tijjani kawai ya kama yaɗuwa, duk an ka san labarin Shehu Tijjani can cikin Misra ɗin. Har ya kasance shi ma ana ta mamakin wani irin ilimi na aga Shehu Tijjani, wani irin ilimi na Allah ba shi. An ka zo ma tambaya, an kamata tambaye shi Muhammadu Kurdi, daga ranar ya je fitar ta yi kawai sai kawai ya ce a tambaye Shehu Tijjani, sai Shehu Tijjani ya ba da amsa. To haka an kai ta yi, an kai ta yi, kaga labari. To kaga irin wanga an ce shi ma Shehu Umar Futiyu, kaga yana shi yana cikin sahabban Shehu Tijjani bayan wuce Shehu Tijjani ko? Shi ma an ce haka yayi, shi ma an ce ya sha ilimi, shi ma ilimin ma har ya ɓaci ma da Allah bashi. Shi ma yana zuwa bakin garin Misra din, yana zuwa ya ga sun laƙa misalka alfin din sun rubuta shi, ko ya sa suna ta buge shi. Ya gwada masu magana banza ta shi wannan. To an ce daga nan an ka take an ka ta gama an ka tafi har inda sarki shi kenan an ya ce to an ka ce to tunda an ce akwai tunda ya buge musu ya ce to misa ya buge, ya ce a to ƙarya ga an rubuta. Ya sa ya buge ta. To an ka ce haka an ka zo an ka ce to lalle ku sai an zanna a yi muƙabala. Ya ce to su tara malaman su, a tara dubu cikin malaman tunda sun ce mai alfa, a tara dubu waɗanda duk su an ka san su sun kai kowa. An ka tara dubu. Ya ce to cikin dubu ɗanga su dubu ɗin nan sun zaɓi 100 cikin su waɗanda sun kasancewa su a ƙarshe sun ka zaɓi 100. Ya ce to cikin 100 ɗanga su zaɓi 10, su kuma waɗanda sun ka san sun yi su sun ka zaɓi 10. Ya ce to cikin 10 ɗanga su zaɓi guda wanda shi kowa ya sallama mai. Sannan an ce sun ka zaɓi guda. An ce shi wannan saboda tsananin karatu da ilimi, an ce har gida ce ta zuzulu ta rufe masu kasa saboda karatu. To shi aka ce an ka zo an ya ce to kun yadda duk abin da mun kai da shi duk sauran malamai kowa yadda, aka ce duk an yadda. Ya ce to yayi. To an ka ce shi kenan an ka zanna an ka ce to za a fara karatu, an ka ce to sai ya fara da bismillah. Shi Umar Futi an ce da ya fara da bismillah, da an ka fara karatun bismillah sai da magariba ta yi an ka tashi. Ba ƙarfi. An ka dawo an ka sake zanna, an ka dawo da an ka abin ga sai an ka ce to ba da ya gama sai ya ce mato shi malami yana da tambaya. Ya ce ai shi duk tambayar da aka yi tun can cikin bismillah duk an sata. Kaga shi kenan kuma ta tabbata dole an ka ƙyale shi. Ya tabbata ashe sun yi ƙarya sun rubuta bismillah alfa. Kaga kuma yadda irin yanzu kana waƙa rubuta cewa ko da mi ka zo a yi gani. To kaga wannan kaɗan alfahari na. Kuma duk mutum ya alfahari Allah bai so alfahari. Duk mutum ya alfahari sai Allah ya gwada mai akwai wanda ya shi. Ka gani. Annabi Musa ma ya ce babu wanda ya kashe ilimi, Allah ya gwada mai akwai wanda ya shi. To kaga wa fawqa kulli zi ilmin alim go. To haka abu yake. To kuma Allah bai son alfahari da masu alfahari kuma. To shi yasa sai an abin ga. To haka an kace dai Shehu Jani zanna nan garin Misr din ana ta samun abin nan. Ana ta samun, ana ta zo ana ta fatawa. To shikenan ai mun ta kawo kissa ma hannan ne Shehu Jani ba da fatawar cewa ta ba haramun ce ko? Kaga to kaga duk haka ne wani ya zo ya tambaye Shehu Jani, wani ya zo ya tambaye Shehu Mahmud Kurdi akan taba. Akan mi hukuncin shan Nescafe da kuma shan taba. To sai an ka tambaye Shehu Jani, Shehu Jani shi to ai wannan shi ya ga manzo Allah da sahabbai ne, kuma manzo Allah yana zanne wani ya zo yana shan Nescafe ya zo zanna cikin sahabbai kuma manzo Allah bai ce kala ba. Kaga babu komai. Wani ya zo yana shan taba tun bai kawo ba shi manzo Allah ya tashi ya kore. Ya ce maza maza ya bace musu daga ni. To kaga an samu matsala. To kaga sai tun daga nan an ka ce to lalle ku tabbas tabar na haramun ce. Na'am. To shikenan bayan haka nan Shehu Tijjani bayan wannan shekarar da ya dawo daga haji ya koma daga nan sai ya wuce can garin Tilmisan. Ko da ma daga garin Tilmisan na ina ganin ayyat mun ka ce yadda yanzu ake haji. To sai ya koma. Amma wannan aikin da duk wannan yawace yawacin da yayi sai da shekara 2 share wajen aikin hajjin da zuwa ne Alƙahira da zuwa ne aikin hajji da dawowa ta sai da an share shekara 2. To ka diba ga aikin hajji kwano muka kwano aka yi ta yada ba. Kuma wasu can kusa kusa yake ha. Kusa tun da yanzu na ai su ba ma sai an shiga jirgi mota kawai za su kama shiga suna za su biya. To kaga saboda abun kusa kusa. To shikenan kaga bayan Shehu Tijjani ya kare Daga nan sai tashi, sai Shehu Tijjani ta garin a can Tilmisana ɗin. Ya koma garin Tilmisana ɗin. Kuma bayan ya koma can sai da ya ƙara daddaɗewa can, sai da ya share wajen shekara 8 bayan ya sake koma garin Tilmisana. Kuma haka nan daga nan sai Shehu Tijjani ya ji kawai yana son ya tashi ya tafi ya ziyarci garin Fas. Can inda tunda ka san ko da makaka ne mun ce shi ya assasa wannan garin na Fas, shine me aka ce mishi, Idris ko? Ana ce mai Maulaya Idris. To sai Shehu Tijjani ya ji kawai sai Allah ya same son ya tahi zuwa garin Fas don ya ziyarci wannan waliyan da a can garin Fas, wanda yake shi an mai wannan ƙasar ta, shi an mai wannan garin na Fas, kuma babban waliyi, kuma shi ma babban sharifi ne, tunda kaga kakan Shehu Tijjani ko da ma. To bayan Shehu Tijjani ya tashi, sai Shehu Tijjani ta da sai ya sauka wani gari da aka ce ma Wajdata. To shi ko nan garin da aka ce ma garin Wajdata, to nan ne ya sadu da babban halifa ne, shine Aliyu Harazimi. To dai sun ka sadu da Aliyu Harazimi nan garin Wajdata, sai Shehu Tijjani ya abun nan ya gwada mai karama. Suna saduwa da shi sai Shehu Tijjani ce mai to ai ce mai kamanci wani mulki da ka taɓa yi, ka ga wani Allah ya gwada ma wani bawan Allah, an ka ce ma wannan shi ashihu Abu Tijjani kuma shi ashehinka. Ya ce ka ai ko wallahi ya manci. Ya ce lalle haka an kai. Ya ce to ni ashehu Tijjani. To shi kenan daga nan kaga shi kenan sai ya zama babban babban halifa, babban muridin Shehu Tijjani. Sai an ka zama tare. To haka sun ka ta yi bayan kuma nan bayan haka nan kuma ya sake haɗuwa da a muridin shi guda kuma shine Muhammadu Mushiri. Shi ma Muhammadu Mushiri kaga yana cikin manya-manyan sabon Shehu Tijjani. To lokacin haƙo ɗari Tijjani babu. Duk halwatiwa ce Shehu Tijjani kai. To kuma sai tun sannan Shehu Tijjani sai laƙa mashi Shehu Aliyu Harazimi da kuma Shehu Muhammadu Mushiri ya laƙa musu ɗariƙan nan ta halwatiya. Amma kowane sai ya ba su Shehu Tijjani sai ya ce musu ilzimil ahada wal mawaddata hatta yati Allah bi fathin. Sai ya ce to ku riƙe wanga alƙawalin da kuma soyayya har Allah ya kawo da fatahi. Dan ya san akwai fatahin ana jira bai bayyana ba. To haka an kai sun ka ci gaba daga nan har Shehu Tijjani ya wuce har ya tafi har zuwa can har zuwa wancan garin. To shi kuma Shehu Muhammadu Mushiri an ce babban malamin zahiri ne. Faqihi ne sosai, ya san ilimin fiqh sosai. To kamar irin kwatankwacin Malam Abubakar Magami ko? To tun sadda Shehu Tijjani sadu da shi sai Shehu Tijjani sa shi al-limami ne, duk za a duk salloli shi ka ba da sallah. Saboda kaga shi gwada ma'a halara ta yake nan ko? To haka an ka ta yi. To ya ci gaba. To daga nan kuma Shehu Tijjani da garin Tilmisana sai ya tashi daga garin Tilmisana sai ya koma da zama ga garin Abisangun. To can garin Abisangun nan duk fatahi ya samu gaba ɗaya. Saboda can ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mashi Tijjani zuhuri. Ya laƙana mai ɗariƙar Tijjaniya. Zahiri ba wai wani ba maganin mahalki ba ko wani abu ga hili ƙuruƙuru. Ya laƙana mai ɗariƙar Tijjaniya. Kuma ya bashi ita kuma ya mai izini ya laƙana ma duk wanda ka sonta ya laƙana masa ita. Ya ce mutane da bayi da ko ɗa ne ko bawa duk mai son ɗariƙar Tijjaniya manzo Allah ya bashi izini. Ya ce duk ya laƙana masa ita. Kuma sannan abu biyu ne kawai akai. Duk ɗariƙa fa gaba ɗaya. In ka an shi ɗariƙar Tijjaniya kawai za ka rinƙa yin istighfari 100, salatul fatihi 100. A ba ma salatul fatihi ba, salati 100 kawai. Sai in ka gana maka salatul fatihi. Kai haka nan bayan lazimin bayan sallar asuba, kai haka nan bayan sallar asar. Shikenan shi a ɗariƙar Tijjaniya. Kuma duk fatahin nan duk wannan alherin da fatahin duk suna nan cikin wanga aiki. To ya gwada ma haka sirrin yake ko addinin musulunci ai ba zama guda kwatsam an ce komi gashi nan ba. A hankali a hankali an ka saukar da sallah, an ka saukar da azumi, an ka saukar da zakka, hajji, duk sauran hukunce hukunce. To haka nan sirrin Allah yake. To haka nan in ka dibi halar qudusiyya, halar Shehu shi ma duk abubuwan da aka yi har na wazifatul qudusiyya da sauran abubuwa duk ba zama guda sun ka sauka. Ana tahiya ne fatahin na sauka ana ci gaba har sai an kai da komai ya kammala. To haka sirrin Allah yake koda ma ko da yaushe. To haka an ka ci gaba da tahiya shi da Shehu Tijjani ya ci gaba da laƙana mutane wannan sirrin. To manzo Allah ya bayyano mani ya laƙana mai ɗariƙar Tijjani shekara ta 1196. Kaga in mun ka diba an haife shi da 150. Shehu Tijjani ya bashi ɗariƙar Tijjani da 196. Kaga shekara 46 kenan. To kaga lokacin da kenan An ka bashi ɗariƙar Tijjaniya kenan. To shi kenan Shehu Tijjani ya ci gaba da laƙana mutane ɗariƙar Tijjaniya. To lokacin nan ne ai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya bayyana mashi Tijjani, lokacin ne ya faɗa mai cewa anta waladi haqqan. Ya jaddada mai haka nan har sau uku. Kaga sai Shehu Tijjani ƙara samun natsuwa a cikin zuciya ta. Saboda ko da ma irin tsantseni ne kawai na su bayan Allah. Amma tun da akwai kaga ana ganin kamar ga ai ga tarihi na rubuce. To haka abun yake, Shehu Tijjani ya ci gaba da laƙana mutane ɗariƙar Tijjaniya. Bayan haka sai da an ka kai shekara ta dubu, kaga Shehu Tijjani ya hau muƙamin ƙudubaniya ne sadda wancan waliyin na Makka shine Shehu Ahmad Abdullahi Alhindi ya rasu. Ya Shehu Tijjani zama ƙudubi. Sannan da an ka da tun sannan sai da shi wanga Shehu a wani gashi yawa shi da shi me aka ce mai Abdullahi Samani, Muhammadu Samani ko na Madina, shi da Qutbul Aqdabi. Sai bayan yayi wafati, sai da shekara ta shiga 1200 cicicif, sai shi yayi wafati, Muhammadu Samani. Da yayi wafati shi kenan sai an ka cika ma Shehu Tijjani muqami ne zama Qutbul Aqdabi, ko kuma a ce Qutbul Maktum, wai Maktum. To sai an ka cika mai, manzo Allah ya cika mai hailala, sai lazimi ya kammala, ayi istighfari 100, salatul fati 100, halla 100, kaga nan sirrin ya kammala. To haka kuma manzo Allah ya faɗa ma Shehu Tijjani irin falalar da aga ɗariƙan ta Tijjaniya. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun sadda ya bashi ɗariƙan ta Tijjaniya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma Shehu Tijjani cewa to ita ga ɗariƙar taka duk wanda ya anshe ta Allah zai gafarta mishi. Sannan banci Allah ya gafarta mishi kuma zai shiga aljanna da shi ya da uwaye ne da ɗiya ne da mata ne da sarakunan shi. An kace sarakunne nan kashi biyu na ko sarakunne waɗanda ya aure ɗiyansu, kaga ana ci musu sarakunne, da kuma waɗanda sun aure ɗiya ne su ma ba sarakunne ba ne. To da sarakunnan shi yanzu Allah ya ce da shi har da sarakunne ne ga baki ɗai, kuma da shi da su duk Allah zai sa su aljanna bila hisabin, ba tare da ayi ma kowane su hisabi ba, wala iqabin, ba tare da ayi ma kowane su azaba ba. Kuma bancin haka nan manzo Allah ya ce kuma duk bayan Allah ya sa su aljanna kuma za su yi makwataka da manzo Allah cikin aljanna. Kaga wagga falla, kaga ai in dai ba falla ba ai sai a ce abin ma ai yayi yawa. Kaga ta zuwa wata ziyara ta shi sadda ana kai ziyara sai an ka biya wani gari, garin ba bai ma cikin lissafin garin da za a gitta da za a tsaya wahi ana kawowa da ko da aka kawo ashe su mutanen sun ji labarin shi wani an tai can cikin Zamfara ne kawai. Kahin Shehu ya kai sun ka shirya, sun kai abinci, sun kai komi, ko da an ka zo sun ka shirya Allah tsaya, an ka tsaya nan ko an ka zo sun ka kawo abinci, sun ka kawo komi da komi, sun kai hidima, kuma sai an ka tsaya an kai musu majalisi. To an ka musu majalisi na nan Shehu ya lallamunce musu abubuwa kala kala, saboda kawai kaga arziki kawai. To shi da wani shi ga wani cikin muridai sai ce ka ma da tsakanin Allah mutanen ga sun kwaruwa yau shi ne kawai ba a wasan da amma ku zo duk ku samu ga gara basa. To falla ce ta Allah, Allah ta shi ba ita kawai ba su yake shi kenan, kuma babu wai ba a cewa wani abu. Kuma manzo Allah ya ce mashi Tijani, kai shi Tijani ce anta shafi'ul likulli asin, kai fa mai ceto ne ga kowane mai sabo. In ka ga mai sabo ya halaka to bai sarar shi Tijani ba, amma in ya sarar shi Tijani to shi Tijani zai tsamo shi daga duk sabon nan da yake kuma zai tsira. Haka nan kuma Shehu ya ce manzo Allah ya ce shi Tijani kuma duk mai sabon da ya rataye da kai to lalle wannan la yadkhulu nar, manzo Allah ya ce mai bai shiga wuta abadan kuma har abada. To haka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai wagga dariƙar taka ka riƙe ta ba tare da halwa ba, ba tare da wahala ba, ba tare da tsananin ijtihadi ba, har sai ka sadu da muƙamin da Allah ya ma alƙawari, da Allah ya aji maka. Sai ka kai ga muƙamin qudubul maktum, sai ka kai ga muƙamin qudubul aqdabi. To ba shi ba ma duk wanga ai duk wanga muƙamai ka gane duk na amani aka faɗi. Kai sai halarka ta yi zuhuri ki adda halar. Ba shi kenan ba. Sai an gano cewa ashe kai anni. Shi kenan magana ta ƙare. To kaga duk muƙamin da za a faɗi ya bayan wanga yake. To haka shi kenan daga nan kaga sai sirrin ɗariƙa ya kama bayana. Sai fatahi ya fara samuwa.
Mutane an ka fara gano sirrin Shehu Tijjani, an ka kama zuwa mutane wurare daban-daban, jama'a daban-daban ana zuwa. Kasan da mutane da gaske suka bi da Allah, shi yasa daga an ji alamar labarin wani bawan Allah mai fatahi, sai ga mutane da kansu haka kansu ana bida, ana bida a samu sirrin. To haka an kai ta zuwa, mutane suna ta zuwa inda Shehu Tijjani, ana ta ansa ɗariƙar Tijjaniya. To kaga kuma sirrin ɗariƙar Tijjaniya yana ne na kammala, tun da yanzu an samu lazimi ya kammala. To haka nan kuma bayan haka nan kuma sai an ka samu wazifa. To bayan wazifa sannan kuma shi ma zikirin jama'a ya zo. To amma dai shi zikirin jama'an nan ba a da tabbacin cewa sadda an ka fara zikirin jama'a, shi ma Shehu ya yi ta bincike akan ma ya gano wani lokaci na an ka fara zikirin jama'a, ba a gane ba. Hasar da mun ka ta yi fas sai da Shehu ya ta tambaya wasu daga cikin malaman nan nasu, amma dai kowa dai gaskiya babu wani adda hakika ne. To kaga kun ba wannan nan ba wani abu maki ne musamman ko da ma wata abubuwan kamar yanzu ne misali mu azkaran mu na halara, kaga duk wasu daga cikin azkaran mu, kaga tun daga Qudsiya da kuma duk ci gaban da ta kama samu da duk sauran azkaran nan irin su mundamija, irin su azkaran nan na majmu'a, duk kursiyoyin da a cikin majmu'a gaba ɗayan su da duk sauran dai azkarai daban-daban. To duk kowane mahi yawa duk sadda Shehu ya yi waradin su, in wataran sai in yi waradin su sai ya kira ni, sai ya faɗa min in rubuta. To in daga na rubuta wataran sai in rubuta date, kaga ba a mancewa. Ko yanzu daga na dibo za mu ga cewa garan da ashe an ka garan da Shehu ya hidda salati kaza, garan da Shehu ya hidda kaza. To amma duk da haka nan gudu sai na ɗauko wani abu zai in ga juwan gaba same da ba, sai ka ji dukkan ciwo. To haka abu yake, dole wata rana sai an dan rasa. To kaga shi ma ba amma shi ne ba don an rasa gano yaushe ne. To haka abu yake. To shi kenan sai Tijjani fa daga nan sai ya tashi zuwa, sai ya tashi daga garin Abisan Guna ya kuma daga nan Abisan Guna ya kuma Fas. To bayan ya tashi daga Abisan Guna ya kuma Fas, to kissa ta zo na cewa bayan ya tafi can garin Fas ya sauka bakin wani masallaci da aka ce Makarwiyin. To wannan babba na harabin masallacin da ya sauka, su masu tsaron masallaci sun ce mai idda, amma shi Janfa shi gwada ma an san shi ho mai hali na ba wai saboda yana da hali su za an ce ko da ya tashi da zai koma daga Abisan Guna ya koma Fas da raƙumi 80 ya azama kaya ne da yalle. To kawo kuma yanzu a ce ka tashi kasa trailer a 80 gaba na kaya a fata yawa, wallahi akwai fata yi. To yana da gaskiya, yana da fatahi, akwai hali sosai, akwai duket, sai dai kawai ba ya ta gaba kawai sha'anin Allah a gaba. To haka to da ya sauka bakin masallacin nan shine an ka ce ga watar waya, an ka ce da ya zo na yan farfajin masallacin ya sauka, shikenan sai masu gadin kula da masallaci sun ka ce mai to ka gaskiya fa kai ka zo ka aji mana raƙumman kawai ga duk su zo su bata mana harabin masallaci da hitsari da tutun raƙumma duk kaza kaza, sun kai ta yi mashi wajen complain. Shikenan shi wajen ƙyale su. Ok, to gashi a ce nan nace nan ya ce shi ga shi wanga mai kissa ya ce raƙumi 70 shi wajen ta da su. Ai dai wasu kuma suna cewa 80, amma dai duk dai ai magana guda ce. Wanda sun ka ɗauko mai kaya ne da kuma iyali ne. To haka sun ka nuna mashi wajen cewa to su a su fa gashi sun ka ce mashi wajen to wallahi in hura raƙumman gana ka sun ka mana hitsari ko sun ka bata mana masallaci sai mun kai ƙaran da sarki. Saboda suna ganin kawai za a ba su wahala, za a bata musu haramun masallaci. Sai da shi wajen share wata guda masallacin nan. Duk raƙuman ga babu wanda ya koyi tsari. To shi da an ka kai su masu shi wanda shugaban masu kula da masallaci sun ka kai to wanga abu ya ɓace. To shi da kai da ya tashi ya faɗa ma ya asko sarki ya ce ma sarkin Fas ya ce mai to wallahi akwai wani abu mamaki, wani malami, wani babban malami ya taho, wani babban wali ya taho, kuma ka ga yadda mun kai da shi ya so ka masallacin nan yanzu kwana ne wata guda kuma raƙuma ne ko tsari ba su taɓa yi ba, babu inda an ka ɓata harabar masallaci. To kaga ashe daga nan an ga karama. To shikenan daga nan fa shikenan sai shi sarkin sai ya gayyaci Shehu Tijjani. To da ya gayyaci Shehu Tijjani sai sarkin ya bashi Tijjani gida. Ya bashi wurin zama ya ce mai to ga wani gida nan inda ko da ma yana saukar da shirifai, yan shirifai sun zo to sai ya saukar da su. Ana ce mai Darul Maraya. To shi wannan gidan na Darul Maraya shi Shehu Tijjani ce to ai babu komai. Amma Shehu Tijjani ya nuna gaskiya bai so. Da shi sarkin ya ga ya fahimci abin Shehu Tijjani kanu. Ya ce Shehu Tijjani to ya ce mai wanga gidan, ya ce mai da babu komi da dukiya ta halar sai shi, ba da dukiyar gwamnati ba. Saboda haka wannan gida kana iya zanna shi lahiya lau. Saboda haka Shehu Tijjani yana kyama abun. To ka san mutanen Allah su ko da ma haka suke, suna gudun duk inda wani ba ma wai haramun ba, duk inda wata shubha take sai ga ana nisan tatta. Saboda shi a Siffin mutanen Allah. Su amma ba shubha suka nisanta, su amma haramun suka nisanta. Sai an ce wanga abu haramun na, to ana iya ƙoƙari sai a nisance shi, shi kenan. Sannan in ka ce wanga abu farilla na, to za a yi ƙoƙari a aikata shi. To su kuma hasawa abun da suka yi shine duk an ka ce wanga shubha ne nisanta ta suka yi. Sannan duk an ka ce wanga abu mustahabbi na, to sai an yi shi. Ba wai magana wai farilla ba, mustahabbi ma ba a ƙyale shi. To amma Shehu ya ce duk da haka nan bayan Shehu sarki ya ba Shehu Tijjani gidan nan, Shehu Tijjani bai yadda ba sai da ya rinka biyan haya gidan nan har ya rasu. Kuma ne ya zanna, amma duk in lokaci yayi, in lokacin biyan haya sai ya sa a tambaye mai irin gidan nan nawa aka biya da haya. Sai a faɗa mashi Tijjani sai ya sadaka da kuɗin hayat. Saboda kawai dai kai ya zama na fa akwai haƙƙin masu gidan nan wanda yake kila ba a biya su ba. To kaga wannan saboda tsananin kiyayewa ne ko? To kaga wannan kuma ai babban abin koyi ne ga remo gabaki ɗaya. To ballanta na kai haka ƙoƙarin samun sa'a mutane ka ci amanar su. To kaga haka aka so kai zaka rinka nisanta don an kaga alama yana iya zama cuta ga wasu, kai zaka rinka nisanta ta, kana gudu ne. To haka aka so ka zama. To haka dai Shehu Tijjani bayan ya zuna nan fas, to kaga daga nan sai fatahi ko ya ci gaba da buɗewa. An ka ci gaba ɗariƙar Tijjani ta ci gaba da yaɗuwa. Sannan daga baya har shi sarkin ya ba Shehu Tijjani hili inda zai gina zawiya ta. An ka ce da an ka ce kuma sarkin da ya ce a ba Shehu Tijjani hili, an ka tahi. Ka san harka ta fadawa sai hankali. An ka samu inda bola take wani wuri sai a hankali an ka ba Shehu Tijjani. Shi kenan Shehu Tijjani kuma haka nan an ka zo da shi da muridai ne da sabbai an ka gyaggyara, kuma nan an ka kafa zawiya, kuma ita ce wadda har yanzu nan ne aka zuwa ana ziyara. Daga wani abun da zai isa ka karama. Yanzu kaga duk mahiyan duniya in an kai magana fas, wa an ka sani? Kawai Shehu Tijjani an ka sani, kuma ba ma ɗan garin na ba. To ka diba gani zuwa kai. Kaga ko da ta hawa fas, iyaka ce so da shekara 20 na wani bai rasu. Tunda ko da ta fas ya kusan shekara 60 ina ganin. To sannan ta garin fas. To kaga amma sai gashi har yanzu sunan Shehu Tijjani shi an ka sani. Da kaji an mace fas zaka je kowa Shehu Tijjani kawai. Sarkin ma wanda Shehu Tijjani isko ba sani. Ba amma suna ne ba yanzu. Kaga Maulana Suleiman aka ce mai ina ganin go. Amma ga yanzu sunan Shehu Tijjani ya share shi gaba ɗaya. To haka lamarin mutanen Allah yake. To haka an ka ci gaba dai, an ka Shehu Tijjani ci gaba da zama wannan garin na Fas, kuma an ka ci gaba da duk aikin da aka yi na ɗariƙa da kuma yaɗa ɗariƙa da kuma ci gabanta har lokacin da kuma Allah ya karɓe shi. To shi Shehu Tijjani abin da ya tarihi ya zo da shi shine ya rasu ranar Alhamis shekara ta a cikin watan Shawwal shekara ta 1230. Kaga kenan 17 ga watan Shawwal kenan ko? Ranar Alhamis 17 ga watan Shawwal shekara ta 1230 Shehu Tijjani ya wafati. Kuma bayan ya gama sallar asuba ya yi wafati. To kaga kuma wannan shi a rayuwar da Shehu Tijjani ya yi a taƙaice, kaga wanga ai takaicewa ta kai takaicewa ko? Na'am. To Shehu Tijjani kai ashe to Shehu Tijjani ya rayu ma cikin garin Fas din shekara ko da ta Fas kaga shekara 80 Shehu Tijjani. To ko da ta Fas yana da shekara 63. Kaga kenan ya rayu cikin garin Fas shekara 17 yayi cikin garin Fas sannan ya wafati. Kuma ko da Shehu Tijjani ya wafati ya ba ɗaya biyu. Saboda ya aure Shehu Tijjani, kuma cikin abubuwan da Shehu Tijjani ya yi shine da ya tashi aure bai aure ɗaya ba. Sai ya sai boya, dai sai boya sai ya yanta ta, sai ya aure ta. Ya samu guda ita ta farko ana ce mata suna Mubaraka. Sannan ya ƙara wata boya ta biyu ita ma ya yanta ta, ita kuma Mabruka. To su sun kai mai ɗaya da Muhammadul Kabir da Muhammadul Habib. To su a ɗiyan da Shehu Tijjani ya bari. Kuma su ɗiyan da Shehu Tijjani ya bari ɗin shi Muhammadul Kabir ɗin ya sauran rasuwa. Bai ba zuri'a ba. Shi kuma saboda haka yanzu duk zuri'a Shehu Tijjani duk ɗayan jikokin ɗayan shi Muhammadul Habibu ne. Kaga saboda haka bai ba wata zuriya ma mai yawa kenan ko? Lalle. To kaga saboda haka a taƙaice Shehu Tijjani kaga kuma yana da karamomi masu ɗimbin yawa.
Kuma wasu karamomin Shehu Tijjani ba su bayyana ba sai bayan ya rasu. Saboda kaga cikin karamar Shehu Tijjani gwadi wadda take mai ban mamaki. Shehu Tijjani yana daga cikin sahabbai ne, akwai wani wanda sahabi ne wanda ka zama Makka. A gashi sunan shi ya shige min. Sunan nashi ya kwanta min. Shehu Tijjani wata rana ya zo ya ziyarce shi, sai Shehu Tijjani ya ce mai ai in ya rasu shi zai mai sallah. To shi kenan, kuma ko da ba Allah ko da Shehu Tijjani rasu shi muridin yana can Makka. Kaga dole a zo a yi sallah. Kuma Shehu ya hudi kuma kowa ya ja ya ce in ya rasu ga wanda zai mai sallah kuma bai nan, kuma ba ma ga zamani ba za a ce ai a ɗauki jirgi kila a sheka. Haka dole an kai mashi Tijjani sallah. An ka ruhe shi. To shi kenan bayan wata 6 da ruhe shi sai matsaloli sun ka taso tsakanin shi dan sarkin garin da kuma ɗiyan Shehu Tijjani. An ka samu matsala tsakaninsu da shi. To shi kenan da rigima ta tashi har shi dan sarkin ya ce su ban mai, su ma ban mai gari ne. Ya ce ma sarki ya ce wallahi su bar garin nan. To amma kuma ko da ma Shehu Tijjani tun kafin yi Fati ya haɗa ma halifa ne a Shehu Aliyu Tamasin, ya ce mai ɗiyan gana shi kasu zanna fas su koma can ainihin madi can ainihi inda garin su yake. To amma sai kaga su kuma sai ba su yi ba, saboda kin lokacin kaga suna yara, saboda ko da shi janar su shi babban mahallin kabir shekara ta 18, shi kuma ƙaramin shekara ta 14, kaga suna yara. Kuma ga muridai ga sahabbai ga kowa ana ta kula da su, ana musu hidima da koyi. To shi na sai kawai wagga kadi Allah ya kawo ta. Da an ka samu matsala ya ce lalle sai sun mai kasa ta, sai sun mai gida ne, tunda suna yanzu na gidan nan wanda sarki ara musu. To ai da kes ya taso rikici yayi kawai sai dai wasu daga cikin sai su diyan na Shehu Tijjani sun ga ce to ai ko lallai wallahi za su bar gangan sai sun cire ga Shehu Tijjani, sai sun cire ta sun tun da ai shi ma ba dan nan ba. Ai shi kenan wasu sahabbai sun ce to lalle kan gaskiya bai yiwa a tona ga Shehu Tijjani, bai ma yiwa. An kai ta rigima, an kai ta rigima. Wasu cikin muridan Shehu Tijjani sun hagu musu baya. To an ka ce kai ku huɗu ma komi kuka so, komi kuka so ku huɗu ya baku, amma gaskiya ba a taɓa shi. An ka wasu cikin muridai sun ka goya musu baya, kuma kaga ai su ma sun goya musu baya suna da gaskiya, tunda suna ganin to wani ɗaya Shehu nawa ya za a ce ai kaza a ce ba yi ne. Sai da sun ka bari dare yayi an ka tayi an ka tona gawa Shehu Tijjani, an ka tona gawa, an ka ce ana tona gawan nan, sun ka tayi an ka ɓoye ta. Da an ka ɓoye ta kawai wasu cikin sabon Shehu Tijjani cikin dare kawai sun ka ji ƙanshi kawai suka ji. Wasu sun ka ce kai wallahi akwai matsala. Ƙanshin gaba na lahiya na. An ka tashi ko da an ka zo zawiya, tunda cikin zawiya ta gasa an ka tona. Ko da an ka zo zawiya Shehu Tijjani kawai an tona gawa Shehu Tijjani. Inna lillahi, ai sai tashi hankali. Ina suke, ina take, an kai bida, an ga bida, ba a san inda sun an ka ɓoye ta ba. To cikin waɗanda sabon Shehu Tijjani sun goya musu baya akwai wanda an kasan tabbas tabbas ya san da aka daga wannan, ya san inda an ka aje ta. To shikenan sai wani daga an ce akwai wani cikin sabon Shehu Tijjani wani ƙato mai bala'in ƙarfi. Yatta inda wannan wanda ya tabbata ya Hausa abin da ake ciki. Yana zuwa ko yatta ya zara takobi. Ya ce mai wallahi ko ka faɗa min inda ga wannan take ko in kashe ka, babu wani kwane-kwane. Kuma ya san da gaskiya yake, ba wai irin wai wasa aka yi ba. Kashe shi zai yi in bai faɗa mai ba. Ya galle kashe zai ce to wallahi ga inda take, ga inda an ka aje ta. To sannan an ka tai an ka ɗauko gawa. To ko da an ka yawan gakes, shi kuma wanda Shehu Tijjani ce zai mai sallah shi kuma ya taho ziyara. Bayan wata 6. Shikenan ana zo an ce to ai ba a kuma shi sai an sake mai sallah. Shikenan wanda Shehu Tijjani ce shi zai mai sallah. Shikenan sai ya mai sallah. To kaga wagga ba karama ce ba? Kaga ai ta kai karama. To kaga yanzu misali inda zaka fahimta yanzu kaga wanda bai da fatahi sai ya ga cewa ai wanga abu, ai wanga matsala, ai wanga abu, ai ya za a ce ai kaza, ai kaza. To sai ka kasa gano sirrin da a ciki. To tunda har Shehu yau ga ishara, to in wanga irin tajalli bai faru ba, ya za a yi haka? Bai yiwa dole sai an yi haka nan. To kamar haka ne misali yanzu, kaga irin yadda tajallin da ya zo bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, irin yadda an kai ta fama, an kai ta san can rigima da tashi hankali dami dami. Kaga duk wanda bai da fitahi, wanda bai san sirrin Allah ba, sai ya kama ganin kai wallahi kaza, ai wa'anga da sun kai kaza ba su kyauta ba, ai wa'anga ba su yi daidai ba. Kuma su sun kasa gano a tsarin Allah ya tsara, saboda kuma wasu asrare da Allah ya sa cikin tajallin. To ka gani, ya gwada manzo Allah ya ce ai al-khilafatu min ba'di 30 amango, ya ce halifanci ba na shekara 30 ne. To kuma haka an kai sai da shekara 30 nan suna ran da sun ka cika ran nan sayyidina Hassan ya rasu, ran nan aka kashe shi.
Kaga bayan Sayyidina Abubakar yayi nashi halifanci shekara 3 yayi, Sayyidina Umar ya zo yayi nashi, Sayyidina Usman ya zo yayi nashi. To lokacin Sayyidina Aliyu ne, kaga shi halifa manzo Allah na haƙi na gaskiya, babu wani kwana wani. Shi kuma Sayyidina Muawiya an ka ta samu matsala, bai sallama mai ba. To har dai da ƙarshe dai an ka kashe Sayyidina Aliyu. Kaga sai Sayyidina Hassan ya zama halifa ne na haƙiƙa. To bayan ya zama halifa ne na haƙiƙa kuma sai an ka zo kuma wata 6 kawai yayi, sai shi Yazidu abin nan a dan Muawiya sun ka ya haɗa kai da mata tai na cewa ya sa mai guba ya mutu, sai ya aure ta. To kaga shikenan daidai wata 6 ɗin nan na yi shikenan, kaga halifancin bai kare ba. Saboda haka daga sannan babu wani halifanci. Manzo Allah ce bayan wannan halifanci duk abin da bayan mulki na kawai. To kuma kasan shehu ya faɗi abin da an ma'ana sirrin halifancin nan. Shehu ya ce duk wanda manzo Allah da ya ce shekara 30 nan abin da bayan halifanci na, to duk wanda a bisa wannan mu'amin halifan manzo Allah, duk abin da duk tajallin da yayi manzo Allah na yayi shi. Babu magana wai a tilahar a ce za a mai hisabi, za a bincike shi, za a yi haƙuƙan mutane, haƙuƙan wa duk wannan tajal babu, saboda kawai halifancin manzo Allah na, manzo duk abin da ya kai tajallin manzo Allah na. To kaga amma manzo Allah ce baya ne kuma mulki na. To kaga baya ne fa duk wanda ya zo wallahi duk abin da ya sai Allah ya tambaye, sai Allah ya daga sai komi kai babu wani sauƙi, ka zama kawai sarki kawai. To kaga wannan sirri kaga ai ya isa. To kaga saboda haka sai shi wanda addafa ta sai gano a wayan ga tazalluwa da ka faruwa fa sirrin ne halara ka bayyana wa cikin. Saboda haka kai kakka kuskura kaga ka alamun lai ka ce wani ai shi yayi kaza ba daidai ba, ko wani yayi kaza daidai. To in kai haka nan to sai ga haka ta lalace. Kai da dan me aka ce mai kaza an ce in giwaye na faɗa wa ka shan waya, ka san tagugu aka turmu jiya ko. To kai dan haki kila kamar kai haki ba, kaga giwaye suna faɗa ka zo ka shiga, ko da za a kashe ka ba san ai ba, ko alamun ka ba a gani. Sai yasa an kaji sha'ani na sahabbai ko na manyan bayan Allah na manyan waliyai, ka bakin ka wallahi da ka ji abin da ka ganin kana iya suka ciki wani a cewa kaza ba daidai ba, ka kuskura. In maza maza ka yi shiru ka bin Allah, kai dai ita kanka nan sai a dawo alaikum an fusa kungo ku yi ta kanku, wancan sun riga sun gama nasu tajalli. To kaga haka abin yake. To kuma kaga karamomin shi jani a ya an kace a talissa su kaga masu dimbin yawa ne. Kuma ya kuma duk da yake shi jani kuma bai bayyana da karama, duk kaga karama ta bayyana ire-iren wa'an gani wanda ba wai zuwa an kai irin yadda waliyan da kayin kaza na karama haka ga hili ba, sai dai wani tajalli ya zo sai Allah ya bayyana da karamat, an san cewa albarka Shehu Tijjani ce. To kuma Shehu Tijjani shi ya ce ita karama ha gaba ɗaya, ya ce alkaramatu haidur rijal, ita karama gaba ɗaya hailan maza, hailan maza ce, hailan waliyai ce. Kaga yanzu ka taɓa ganin yarinya in ta fara jinin al'ada ta kama huɗu, kunya ta gaji tana ɓoyewa ba ta so a sani saboda to haka wali yake. In wali ya kai mukamin karama kunya ma ya kaji ya bayyana da ita, daga ya bayyana da sai a ce kai wani fa. Kuma ka san ana cewa ita karama in wali na yawan bayyanar da karama to sakamako ne na lahira aka ɗebo a gwada karama duniya. Da an ka gwada karama to wani abu na lahira ya rage. To aka yi da haka ba gara kada a yi karama ba kan ma a bar ta haka nan sai an tashi a ko bi kammali. To shi yasa haka lamarin yake. To kaga mu sai mu gode ma Allah, kuma saboda shi shehu yana da wata irin alaƙa wadda take ba ma ko ƴar ƙarama ba tsakanin da Shehu Tijjani. Saboda Shehu Tijjani, shi shehu in kana son ka ga tabbas haƙiƙanin halifar Shehu Tijjani wanda kuma ya gada sirrin Shehu Tijjani 100% to shehu kenan. Saboda halara ta yi da halar Shehu Tijjani iri gudana, tajallin su gudana. Halar Shehu Tijjani ba ita ta uku ba, shi shehu suna ne ba harfi uku na ba, kaga iri gudana. Sannan kuma ita attabiya ko ta zo da haka da uku nan da biyar, ai sai ka ga yanzu duk tajalli in mun ga ya bayyana guda uku sai mu ce to wanga ai shehu tajallin shehu ne. In kuma mun ga ya bayyana biyar sai mu ce ai tajallin halar ne na shehu ne shi ba. To haka nan halar take, halar shehu jan da halar shehu duk halarori ne guda iri guda. To shi yasa za ka ga yadda yanayin tsarin shehu Tijjani yake, da yadda yanayin tsarin halarta yake, da yadda yanayin zuhuri ne yake, da yadda yanayin sirri ne yake, duk haka nan da shehu yake. In ka tsaya ka bi tarihin su ma, tarihin rayuwar shehu Tijjani da tarihin rayuwar Shehu Aliyu, za ka ga duk sun ma zo kawai kamar daidai da daidai. Saboda shehu Tijjani kaga ai ba zan garin su tashi barin garin su yayi ya koma wani gari daban.
Kuma har can rasu. Shi ma kaga Shehu ai bai zanna garin su ba, inda an kai shi Bunzago baro ta yi, kuma ya koma wani gari daban, kuma can din har yayi wafati. Kaga tun daga nan kaga sirrin ai yayi kama da juna. Sannan haka Shehu Tijjani shi ma dari shi Tijjani ɗariƙar ta Shehu Tijjani kaga yana da wazifa ta, yana da lazimi cikin ɗariƙa ta, yana da wazifa, yana da zikirin jama'a. Haka nan shi ma Shehu cikin halara ta Qudusiyya akwai lazimi cikin ta, shi abba ɗin lazimin Shehu Tijjani, akwai wazifa cikin ta, ita abba ɗin wazifa Shehu Tijjani, akwai zikirin jama'a cikin ta, shi abba ɗin zikirin jama'a Shehu Tijjani. Kuma kaga sun tafi daidai fa, babu wani bambanci, daidai da daidai suke. Kuma akwai wani abu da Shehu kai, waɗanda sun ka zanna da Shehu sun sani, duk tajalin da ya gito ma Shehu, kaga ai daga halar Shehu Ibrahim sai tashi, amma komai Shehu zai cewa sai dai ka dace Shehu Tijjani. Baka taɓa jin ma Shehu ya kira ko ba Shehu Tijjani ba, saboda sirrin su can gudana cikin baɗi ne. To shi yasa za ka ga shi kuma Shehu Ibrahim ai za ka ga duk bege ne da duk komi ne cikin me yake, cikin Muhammadu yake, cikin manzo Allah. Saboda shi kuma halara ta kaga da biyu da huɗu ai daidai su su aka ce ma ibn ko, su kuma da uku da biyar su a odd, su adda witiri. To saboda sirrin haka ne yake taya nasu. To za ka ga duk dai sirrin Shehu Tijjani, to za ka ga haka irin yanayin sirrin Shehu yake. To kuma na'am. Yawwa, ai kaga ko shekarun Shehu Tijjani 80, shi ma Shehu haka nan. Kaga shi ma nan ɗaya wani babban sirri ne. To haka duk in ma an ka tsaya an ka ta tafakkuri, za a ga ana ta hidda wasu abubuwa waɗanda suke duk sun tahi daidai bisa ga tsari, saboda haka sirrin yake. To kuma kaga muna gode ma Allah, saboda sirrin ita ɗariƙar Tijjaniya gaba ɗaya fa, gaba ɗayanta duk sirrin ta yana cikin ƙudusiya gaba ɗaya. Wallahi wanda bai samu ƙudusiya ba, ai ko ya ce ya samu sirrin ɗariƙa, ko bi bai samu ba, wallahi bai gane ko bi, saboda nan sirrin yake. Su ne fa kaji cikin Qur'ani Allah ya ishara ya ce marajal bahrain yaltaqiyan, kai gulabe guda biyu ne fa sun ka game fa, da gulbin ɗariƙar Tijjaniya da gulbin ƙudusiya fa su ne fa. Allah ya ce to amma fa bainahuma barzakhul la yabghiyan, a tsakanin gulaben nan guda biyu akwai wani shamaki wanda tsakiyar su, shi ɗaya hada su haɗe su zama abu guda. Kaga mina ne tsakanin su akwai halar ubudiyya, akwai halar Shehu Ibrahim, inda ban da ita da Shehu Tijjani Shehu shike da abun ya zama guda kawai. To Allah ya ce to fa bai ayi ala rabbikuma tukazziba. To wai ku, to wai nan shin da wa ake? Ya kamata shin da wa ake da Allah ya ce fa bai ayi ala rabbikuma tukazziba? Shin wai da ƴan faila ake? Da ƴan faila da ƴan ɗariƙa kenan za a ce ake ko, tun da rabbi kuma an ka ce. Kaga ku biyu. Kuka ƙarshen wagga falalat abba ku gano ba ta ƙudsiya? Eh, ita za kuka kare ta koya abu yake. Kaga dan falalat da kuskure ya musanta ta ko dan ɗariƙar da ya musanta wagga halarta ƙudsiya, to akwai magana. Saboda za a samu matsala. Sai za a rasa wayancan gaba ɗaya. Da saboda haka Allah ya tabbatar mu da alheri. Allah ya ba mu sabati kuma ya ƙara sanar da mu asraran Shehu da kuma asraran halaratai. Saboda su asraran riƙe Tijjaniya sun riga sun taho, kuma duk masu rabo sun same su, kuma za su tabbata gare su. Kuma shi sirrin ga daga cikin abubuwan da manzo Allah ya ce ma Shehu Tijjani, ya ce ma Shehu Tijjani yadda an kalamun ce ma Annabi Suleiman, an ka ce mai haza a da'una ko famnun aw misik. Allah ya ce mai kai wagga ho baiwa mu ce mun ka baka. Saboda haka in ka gana ma ka ci da mutane ka ba su ka yi kyauta, ka yi baiwa kai ma, in kuma ka gana ma fa ka riƙe ka hana ma kowa fa. To Shehu Tijjani, manzo Allah ya ce Shehu Tijjani shi ma haka, shi ma haka dariƙa ta haka take, ba da an ce falla ce ba. To manzo Allah ya ce in ka gana ma duk ka yada ta kowa mutane duk su samu, baka yi lahi ba, daidai ake. In kuma ka gana ma ka ma ki faɗa ma kowa kawai, kakka ma ba kowa sirrin kai ka da abin ka, ba kai lahi ba. To haka na halar kuma Shehu take, shi ma halar Shehu haka take. Kakka ma da da wai kaga ai wani bai ciki ko wani a ai ina ganin wani babba na ba ji shi ba a kai. In hoda yanzu a ci Shehu ya ga dama ya kisar da kowa halar ta fa, bai hoyi lahi ba, saboda bai wata Allah ya mai, in ya ga dama ya sana, in ya ga dama kai ya sana. Kuma da shi ta da arziki ne shikenan. Haka kai tunda Allah ya taimake mu Shehu ya sanar, kai bi za ka yi ba gode ba Allah ba. Kuma har Allah ya taimake ka Ya saka cikin waɗanda sun ka samu wannan arziki. To shi yasa su waliyan Allah, bayan Allah, za ka ga ko da yaushe, ko da yaushe za ka ga sai kaga abin da ma wasu mahajubai ka zargin bayan Allah waliyai da shi shine su fa matsalar waliyan nan za ka ga kullun ba su da aiki in ba bishara ba. Kullun cewa suka ai aljanna za ka shiga, ai kaza za ka samu, ba su ma ce mutane wuta ana shiga wuta. A to wanda Allah ya ba falla wasu sai da yana zubar da su waliyai, amma kuma ko banda haka nan waliyan da fa su fa duk da wannan koke-koken suka samu fatahi cikin Allah. Kullun kuka suka yi. Shi aka ce mashakawa ko mutum yanzu ya ta kuka sai ya ga wali in azkare duk addu'o'in wali sai ya ta kuka. Ce wallahi Allah wanga bala'in sako da naka aikata in baka taimake ni ka a gari ni wallahi wuta ne, don Allah Allah ka taimaka min. Wanga kaza da naka yi, na yi kaza, na yi kaza, bai kaza bayan sallah ba, bayan azumi ba, bayan zakka ba, bayan nafila ba, komi su ta kuka, su ta kuka. To nan suna ɗayan kukan nan Allah na dan ba su madadi suna samun fatahi. Amma shi janne ce a shi kan ɗariƙa ta yi da godiya Allah aka samu cigaba, aka samu fatahi cikin ta. Shi sai dai ka ta gode ma Allah tun da ya riga ba wai aikin da zaka yi zai sa a baka ba, a an riga an baka fallar gaba ɗaya taka ce. Saboda haka wanda an ka ba falala mi aka so ya ta gode ma Allah, saboda Allah ya ce in ka gode sai ya ƙara maka. To shi yasa kullum su cikin gode Allah suke su walle su ƴan ɗariƙa Tijjaniya, saboda baiwa falala an riga an samu. To balle shi ɗan ƙudisiya